A wannan lokacin za ku ga yadda shugabannin ƙasar Nijar suka gudanar da sallar Idi cikin natsuwa da kuma haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai na Nijar da ma na duniya baki ɗaya, muna miƙa saƙon taya ku murnar babbar sallah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sanya albarka da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu kamar Nijar, Burkina, Mali da ma ƙasashen Afirka da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci ya karya kafirci. Allah Ubangiji ya ci gaba da kare musuluncin shi ya karya kafirci. Allah ya kunyatar da maƙiyan ƙasashenmu. A yau rana ce ta farin ciki, ranar haɗin kai da kuma soyayya, da kuma ranar da ake yi ma juna aikin gafara da kuma taimakon juna, a ranar da musulmai ke nuna ƙauna ga iyalai, maƙwabta da marasa galihu. Wannan ne dalilin da yasa muke addu'ar Allah ya sa wannan sallah ta zama alkhairi ga al'ummar Nijar baki ɗaya da ma musulman duniya baki ɗaya. Allah kuma ya ci gaba da tona ma makiya ƙasashenmu asiri, ya ƙara ma jami'an tsaronmu ƙarfin gwiwa, ya kuma kare su, ya ba su nasara a duk inda suka shiga. Muna kuma amfani da wannan dama mu gode ma mabiyanmu na wannan channel tamu mai albarka ta Labarun Nijar TV. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu da kuma sharing da ra'ayoyinku da kuke bayyana mana a ƙasan bidiyo. Muna roƙon ku ci gaba da ba mu shawarwari domin nasarar mu nasarar ku ce. Da ku ne muke bugun gaba, in babu ku ba za mu iya wannan aiki ba. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya, ya hore mana arziki mai yalwa. A ci gaba da kallo lafiya, a muna aikin gafara, a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma kar mu mance, idan dai wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin za mu ci gaba da kawo muku labarai na Niger, na Burkina, na Mali, kai na Afirka da ma na duniya baki ɗaya. Mun gode, a sha kallo lafiya.